Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ko da yaushe suna kallon mu ‘'ya'yansu a matsayin wato kamar dai yara ƙanana ɗin nan waɗanda kuma du suke da buƙatar nasiha da tunasarwa da shiryarwa da faɗakarwa. Don haka dukkan wani abu wanda suka tabbatar da cewa zai iya cutar da mu a rayuwa, sukan ƙoƙarin nuna mana shi da zuciya ɗaya don mu yi nasara a rayuwarmu. Wannan kuwa ya san haka ne. Kuma sukan ci gaba da yin haka ko da a ce sun lura da cewa akwai alamun ƙosawa daga ɓangaren mu, wato dangane da wannan nasihohi da suke yi mana. Don haka na so na gabatar mana wasu nasihohi da na karanta a cikin wani littafi wanda wato wani malami wanda nake girmama shi ƙwarai da gaske, mutumin Saudiya mai suna Fahad bin Amir Al-Ahmadi, wato ya kawo waɗannan nasihu a matsayin shi ma ya karanta wani cikin wani littafi sai ya zazzaɓo wato ya saka mana. Akwai wani littafi Life's Instruction Book ko kuma Life's Little Instruction Book, wato daga wani littafin ya tsatsamo waɗannan nasihohin. Abin da ya ba mu labari shine cewa akwai wani mutum ana ce mishi Jackson Brown, yana da wani ɗa mai suna Adam. Lokacin da wannan Adam ɗin ya lokacin tafiya jami'a yayi, to nan uba sai ya ci gaba da samun damuwa da tunani, yanzu ya rayuwar ɗansa za ta kasance, ga rayuwar jami'a, ga kaza kaza. Wata rana ya shiga ɗaki sai ya kasa bacci. To bai yi komai ba sai ya ɗauko takarda da kayan rubutu, kawai ya kama rubutu da nufin zai rubuta takarda ɗaya ko biyu na nasiha ga ɗansa ya bashi guziri don ya samu abin da zai riƙa duba matsayin dastor ko wani manhaji wanda zai riƙa rayuwa a kansa. Shawara ta tattali na ladabin rayuwa, zamantakewa, abin da ya shafi wato financial da sauransu. Duk dai abin da mutum yake buƙata don ya rayu ya zauna lafiya ya nasara. Amma ya ce rubutu ya yi daɗi, bai gushe ba sai da ya rubuta shawara da nasiha guda 1060. Haka da ya cire wannan nasihu ya miƙa wa iyalinsa cewa ga guzurin da na yi wa Adam ya tafi da shi makaranta, suka ji daɗi suka yi farin ciki. Haka sai suka ga cewa wannan abu ya kamata a yaɗa shi kowa ya samu. Sai aka buga a matsayin wato Irshadatul Hayat As-Sagira, ma'ana wato Life's Little Instruction Book. To wannan shine. Allah ya taimaka ya sa albarka kuma abin ya samu karbuwa. Akwai New York Times, wata jarida wanda ya samu karbuwa sosai wannan rubutun a matsayin tsawon shekaru daga cikin abubuwan da aka fi saya suka fi kasuwa. To wannan dai a taƙaice kenan. Almuhimmu nasihun da aka kawo a ciki wanda malamin ya zaɓo mana, insha Allah su za mu karanta, waɗanda nasihu ne na rayuwa yanda mutum zai yi nasara cikin al'amura, yanda za ka kauce wa matsaloli, abin da ya kamata ka yi da wanda bai kamata ka yi ba, gwargwadon hali. Yan uwa, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Nasiha ta farko ita ce ka kiyaye cin bashin banki. Duk yanda aka gabatar da shi ya ɗauki hankalinka, to ka kiyaye shi in kana so ka zauna lafiya. Nasiha ta biyu ita ce kar ka bar gidanka babu kayan kashe gobara. Allah ya kiyaye ɓacin rana. Nasiha ta uku ita ce ka dogara ga Allah, amma wato ka kyautata rufe ƙofarka. Ka rufe ƙofarka da kyau sai ka dogara ga Allah. Ma'ana kar ka bar ƙofa a buɗe ka ce ka dogara ga Allah. Nasiha ta huɗu ita ce kar ka yanke hukunci kana cikin fushi. Domin ko da a ce abin da kai daidai ne a lokacin da kake cikin fushi, to hanyar da za ka bi wajen yin sa akwai yiwuwar kuskure ya faru a ciki. Don haka ka bari ka huce sai ka ɗau matakin da za ka ɗauka. Nasiha ta biyar ita ce ka zama mai jarumta a cikin dukkan al'amuranka. Idan kuma ka kasa zama mai jarumta, to ka yi ƙoƙari alal aƙalli ka nuna kamar kana da jarumta, ka nuna kamar kai jarumi ne, domin babu wanda zai gane bambancin tsakanin shin nunawa kake kamar kai jarumin ne ko kuwa jarumin ne kai da gaske. Alal aƙalli zai dawo maka da fa'ida. Nasiha ta shida ita ce ka koyi yanda za ka riƙa sauraron mutane, yanda za ka riƙa sauraron abu. In an zo ana abu ka tsaya ka saurara da kyau, domin ita dama wacce take ɓoyayyiyar dama tana da buƙatar sauraro wanda yake mai ƙarfi. Idan baka sa kunne sosai ba, to wani abun wanda zai maka amfani sai ya zo ya wuce ba ma ka ji ba. Don haka ka koyi yanda ake sauraron mutane. Sannan in kuna magana da mutum ka ji shi tsaf kuma ka fahimci me yake faɗi sannan kafin ka bashi amsa. Yana daga wauta ko jahilci kafin ka gama jin me mutum yake faɗi ka bashi amsa. Sai ka saurari mutum tsaf ka gane me yake nufi sai ka bashi amsa. A cikin nan za ka samu wata dama wadda za ta taimaki rayuwarka. Nasiha ta bakwai ita ce kar ka cire tsammani a zuciyar wani, domin wani bai da komai da ya rage masa a rayuwarsa in banda kyakkyawan tsammani. Idan ka zo ka cizge wannan tsammani mai kyau da kyakkyawan fata daga zuciyarsa, to kamar ka raba shi da komai a rayuwarsa. Nasiha ta takwas ita ce idan ka samu littafi mai kyau mai amfani ka saya ko da ba za ka karanta shi ba, ran da za ka karanta tana nan tafi. Nasiha ta tara ita ce ka zama mutum mai sauƙin kai mai kirki fiye da yanda kake a halin yanzu, sai dai kar ka ba wa wani dama ya yi amfani da sauƙin kanka ko kirkinka ya cuta maka. Nasiha ta goma ita ce kar ka sayi hannun jari matuƙar ba ka da wato wuyan ɗaukan asarar da ke cikinsa. Kamar yanzu sai mu ce kar ka ɗebi kuɗinka ka sa a crypto idan ba za ka iya ɗaukan asarar da ke ciki ba. Nasiha ta 11 ita ce kada a ce wato fashil wanda mutumin da ya gama samun failure a rayuwa a ce kuma shine abokinka. To kai ma Makomarka kenan. Alal misali, akwai abin da na karanta, wani malami yake bayani cewa sanda yana yaro, baban shi yana masa nasiha kar ya abota da wani matashi da ke anguwa a lokacin. Yana gaya mishi mutumin kirki ne, bai da matsala, daidai gwargwado, bai tuhumar shi da komai, amma matsalar ita ce ya baya zuwa makaranta. Wato ya daina zuwa makaranta kwata-kwata, atil kawai yana zaune haka nan. To sai daga baya ana nan ana nan bai yarda da abin da babansa ya gaya mar ba. Sai wata rana ya zauna ya yi tunani ya ce to sanadiyar wannan matashin da babana ya yi min faɗakarwa a kansa, na je ni ofishin 'yan sanda sau huɗu. Kaga matsala ta farko kenan. Yace sanadiyar wannan muna tafiya mu bar gari mai tafiyar kilomita da yawa. Sannan sanadiyar shi muna tuƙa mota mu kai ta 200. Wato abubuwa da yawa ya rinƙa tunanuwa waɗanda za su iya jawo rayuwar shi ta samu matsala ko kuma ma ya rasa rayuwar tashi gaba ɗaya. Tun daga nan ya ce to babana yana da gaskiya, bari na haƙura da mu'amala da wannan bawan Allah. Saboda haka yayin da aka ce wani ya yi failure a rayuwa, to kaga mustaqbal ɗin shi, future ɗin shi kaga da matsala. Idan ya zamana aka ce kuma shine abokinka tare kuke ko da yaushe, kai ma ba sai an gaya ma ba ka san sauran. Tasha ɗaya za ku je ku sauka. Allah ya kiyaye. Amma ka samu mutum wanda yake ya kai a yi koyi da shi, wanda akwai wani abu da za ka iya koya a wurin shi mai kyau, akwai wata ƙaruwa, akwai wata baiwa da yake da shi, to irin waɗannan su ya kamata a ce kuna mu'amala da su, su ne ya kamata a ce ka zagaye kanka da su. Ba waɗanda za su rage ka ba, waɗanda za su ƙare ka. Sannan wato ka zama mai murmushi, domin wannan ba za a caje ka ko kwabo ba, amma ya fi a kimanta shi da kuɗi. Sannan ya ce kada ka yi musu da ɗan sanda, domin wannan ni ma wata nasiha ce da na ji ta daga mahaifina. Wai la tu'anid man idza qala fa'al, in ji mai waƙa. Kar ka yi taurin kai ga wanda in ya faɗa aikatawa zai yi. To mutum da bindiga a hannunsa baka da ko bulala, ka tsaya kana musu da shi, kaga ai ka yi shirme. Sannan nasiha ta gaba, kar ka ce kai sai ka je babban shago ka sayi abu mai tsada. In har ka samu abu wato wanda yake da ƙima ɗaya da wanda yake cikin shago, ko da akan titi ne ka saya kawai a wuce wurin. Kamar yadda kwana 3 da ya wuce muka je wani shago, na sayi agogo, muka sayi agogo ni da wani. Bayan mun taho sai muka ga irin agogon akan titi kuma wallahi kuɗi ɗaya, amma mun siyo shi da ninkin kuɗi. Sai muka ƙara sayan guda biyu a can, mun sayi guda biyu a can. To kaga wannan shine, in ka samu abu da kuɗi ɗaya, can wurin 'yan gayu ne, nan kuma wuri ne kawai na yaku bayi, amma darajar ƙiman ƙirar duk ɗaya ne, so ba wani bambanci. Sai ka saya a wurin da ka gan shi da sauƙi, ka rage ma kanka matsala. Sannan ka yi motivating 'ya'yanka, ka shajja'a su akan su shagalta da yin wani abu lokacin da ka gansu ba sa komai, ka sa su wani abu da za su shagaltu da shi. Wannan yana da muhimmanci. Sannan kar ka gaskata duk abin da ka ji. Sannan kar ka kashe dukkan abin da ka mallaka. Sannan kar ka ce za ka yi bacci sai ka ƙoshi.